إلا الله محمد رسول الله. الله.
بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم ما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
وقال موسى إني أزت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب.
نعم. وقال موسى, Annabi Musa ya faɗa wa mutanensa ya ce inni ustu bi rabbi, haƙiƙa ni na tsiraici da Ubangijina, ma'ana ina neman tsari da Ubangijina, wa rabbikum da Ubangijinku, min kullum mutakabbirin, daga dukkanin wanda yake mai girman kai, la yu'minu bi yawmil hisab, wanda bai imani da ranar alkiyama ba, shine yawmul hisab, ma'ana ranar da ake yin hisabi ake bincikar aikin bayi. Na'am.
وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم وإن يك كاذبا فعليه كذبه وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب.
Wa qala rajulun mu'minun min ali fir'auna, wani mutum wanda yake mumini ne daga cikin ali fir'auna, yaktum imanahu, wanda yana ɓoye imaninsa, ya ce a taktuluna rajulan an ya kula rabbi Allahu, yanzu kwa kwashe mutum saboda ya ce cewa Ubangiji na shine Allah, wa qad ja'akum bil bayyinati, kuma haƙiƙa ya zo muku da hujjoji wanda suka mabayyanai masu rinjaye, min rabbikum, daga Ubangijinku. Wa in yaku kaziban, ya ce idan ya kasance ƙarya yake a cikin abin da ya zo da shi, fa alaihi kazibuhu, to ai wato laifin ƙaryar a kansa yake. Wa in yaku sadiqan, idan kuma abin da ya zo da shi ya faɗa ɗin na abin da ya zo da shi na hujjoji na mu'uzozi, idan ya kasance kuma mai gaskiya ne, to yusibkum ba'd allazi ya'idukum, ai shashin abin da ya muku alkawari da shi na azaba idan ba ku yi imani ba, ai sai ya same ku. Inna Allah, haƙiƙa Ubangiji, la yahdi man huwa musrifin kazzab, baya datar da wanda yake mai barna ne, shine mai shirku da Allah, kazzabun, wanda yake kuma makaryaci. Ubangiji baya datar da shi gabarin gaskiya. Wannan kaga yana nufin musrifin din shine Fir'auna, sai ya ki bayyana sunansa saboda daman yana ɓoye imaninsa. Yawwa, kasancewarsa musrifu saboda tara ya da tara Allah da yake da wani, ko kuwa a'a nufinsa da yake na kashe shi Annabi Musa. To kuma kaga shine yadda wani wata tun shugaba sallallahu alaihi wasallama ana cikin Maka kafin a yi hijira, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi. To wani lokaci shugaba sallallahu alaihi wasallama yana nan cikin garin Maka yana sallah, sai kamar yadda ya tabbata Urwat bin Zubair yake tambayar Abdullahi bin Amr bin al-As cewa wani abu ne wanda mushrikan Maka suka yi ga janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya fi tsanani na rashin ladabi. To shine sai yake ce masa lokacin shugaba sallallahu alaihi wasallama yana Maka yana cikin sallah, to sai Uqbat bin Abi Mu'aydin La'anar Allah ta tabbata a gare shi. Ya ce sai ya zo ya samu shugaba sallallahu alaihi wasallam yana cikin sallah, ya kai hannunsa janibin shugaba sallallahu alaihi wasallam, ya yi abubuwa masu muni na rashin ladabi, wal iyazu billah. Har sai da sayyidina Abubakar ya zo ya ture shi Uqbata ɗin. Shine shi sai na Abubakar yake cewa a taktuluna rajulan an ya kula rabbi Allahu, yake faɗan wannan ayar, abin da shi wannan mumina ali fir'aun yake faɗa, yanzu kwa kwashe mutum saboda ya ce Ubangiji na shine Allah. Ha kafar maka suke wannan abin. Ƙarshe ku shi wannan Uqbatu bin Abi Mu'aitin sai da Allah ya halakar da shi, sai ga shi a Badar ya zo hannu an kama shi, an to kan hanya kuma shikenan aka yi umarni aka kashe shi. Yawwa, to shine na muje.
يا قوم لكم الملك اليوم ظاهرين في الأرض ومن ينصرنا من بأس الله إن جاءنا. قال فرعون ما أريكم إلا ما أري وما أهديكم إلا سبيل الرشاد.
Ya qaumi lakumul mulku yawma. Shi dai wannan mumina ali fir'auna wanda an yi saɓani a kansa, wasu sun ce a'a dan ammin fir'auna ne, to amma ya yi imani da Annabi Musa, yana ɓoye imaninsa, yana daga cikin su ƙibɗawa. Wasu kuma akwai wanda suka ce ma yana daga cikin a'a banu Isra'ila. Wasu kuma akwai wanda suka ce a'a shi ne wanda lokacin da aka haifa Annabi Musa, ita mahaifiyar Annabi Musa ta je gurinsa akan zai sassaƙa mata akwatu wanda za ta sa Annabi Musa a ciki ya ta jefa shi a cikin ruwa, lokacin da Ubangiji ya umarce ta da ta jefa shi a cikin ruwa. To wasu sun ce tun a wannan lokacin da ya ga irin lamarin Annabi Musa, tun a lokacin ya yi imani, amma yake ɓoye imaninsa. To shi da shi mumina alfa an yake cewa ya ku mutane na, lakumul mulkul yauma, ai mulki da iko ya tabbata gare ku a yau, zahiri na fil arabi, kuna masu halin rinjaye, fil arabi a cikin ƙasar Masar. Faman yansuruna min ba'asillahi, to wane ne zai taimake mu daga azabar Allah in ja ana, idan azabar ta zo mana? Babu mai taimako gare mu. Wa qala fir'aunu, shi fir'aunu ya ce, bayan shi mumina ali fir'auna ya faɗa haka, sai shi fir'auna ya ce ma urikum illa ma ara, ai ba abin da nake muku nuni a kansa sai dai abin da ni nake gani, abin da nake gani shine ra'ayi, shine kawai a kashe Annabi Musa. Wa ma ahadikum illa sabila rashadi, ba abin da nake shiryatar da ku face ta farki wanda yake shine na daidai. Yawwa, ma'ana shi fa yana ganin wannan abin da yake nuna musu shine daidai, cewa kawai a kashe Annabi Musa. Na'am.
وقال الذي آمن يا قوم إني أخاف عليكم مثل يوم الأحزاب.
Yace wa qala allazi amana, sai shi wannan wanda ya imanin ya ce ya kum, ya ku mutane na, inni akhafu alaikum misla yawmil ahzabi, haƙiƙa ni ine muku shayin, ine muku ina yin shayi a gare ku kwatancin ranan nan ko kwayinin nan na taron rundunoni, yawa kwanakin nan na azaba wanda aka halakar da rundunonin da suka gabata wanda suka karyata annabawansu, ina muku shayin wannan ranar. Na misala da abi.
مثل دأب قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم وما الله يريد ظلما للعباد.
Misali da abu qaumu nuhim, su wa'annan rundunoni su ne kwatancin wato al'adan nan ta mutanen Annabi Nuhu da kuma Adu da Samudu, walladina min ba'dihin, da wa'anda suke bayansu. Al'adarsu shine duk wanda suka zo suka ƙaryata annabinsu, to al'ada Allah a cikinsu shine a halakar da su. Yawwa, wallazina min ba'dihim, da wanda suka zo daga bayan su irin su Annabi Ibrahim, irin su Annabi Ludu, al'adar su ga annabawansu, al'adar Allah a kansu, duk wanda idan suka ƙaryata annabawansu shine Allah ya halakar da su. Wa mallahu yuridu zulman lil ibad, Allah bai zamo yana nufin zalunci ga bayinsa ba.
Na'am.
ويا قوم إني أخاف عليكم يوم التناد.
Na'am, muje.
يوم تولون مدبرين ما لكم من الله من عاصم ومن يضلل الله فما له من هاد.
Ya ce wa ya ƙaumi, ya ku mutane na, inni akhafu alaikum yawmat tanad, ni ine muku shayi, ina yin shayi a gare ku na ranan nan, shine ranar alkiyama, yawmat tanadi, ranar kiranye, ranar da ake kiran juna. Yawa, shine ranar da kira yan aljanna suke kiran yan wuta, yan wuta suke kiran yan aljanna, ko kuma a ranar da ake kiran su mushrikai, su kafirai, ake kiransu da halaka, da ake ce da su dinga kiran sabura. Yawwa, za su dinga kiran halakarsu. Ko kuma a'a, a wannan rana ta alkiyama shine ranar da ake yin kiranye. Yawwa, rana ce wadda take ta tonan silili. Shine yadda ya tabbata a cikin hadisi, maza Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man anfaqa zawjaini fi sabilillahi nudiya min abwabil jannati. Duk wanda ya ciyar da abu ƙwaya biyu a cikin tafarkin Allah, za a kira shi daga ƙofa aljanna. Idan ya zamo da kama abota azumi ne, to alkiyama za a dinga kiransa daga ƙofar Rayyan. Idan ya zamo ma'abucin sadaka ne, za a dinga kiransa daga ƙofar sadaka. Shine suna bakar yake cewa ya Rasulullah, yanzu akwai wanda daga duk kofofin alherin nan za a dinga kiransa? Manzo Allah ya tabbatar masa akwai wanda za a kiransa da duk ƙofar alheri za a kirawo shi. Yace kuma ina zaton kai ne ya Ababakar. Yawwa, ƙofar sadaka, ƙofar zumunci, ƙofar biyayya, ƙofar azumi, duk wani aikin alheri ya tattare shi. To alƙiyama kenan. Yawwa, kamar yadda su ma kuma yan wuta a wannan rana haka za a dinga kiransu, a dinga kiransu da azaba, ana kiransu ana kora su cikin wuta. Shine kaga yake cewa innal kulli gadirin liwa'an yawmal qiyamati, kowanne mayaudari yana da tuta ranar tashin alƙiyama. Yawa, duk wani wanda ya kafa wata al'ada mara kyau, to za a ba shi wannan tutar wannan abin ranar tashin alƙiyama, za a dinga kiransa da wannan abin. Allah ya sa mu dace, Allah ya kiyaye mu. Yawma tuwalluna mudbirina, a wannan ranar ne tuwallina za ku juyo kuna masu ba da baya gabarin, wato gabarin daga an mawqifil hisabi, daga gurin hisabi, ilan nari, zuwa wuta. Ko ku a'a, yawma tuwalluna mudbirina, a ranar da za ku juyo kuna masu ba da baya. Shine aka ce su 'yan wuta a wannan lokacin idan an kora su za su shiga wuta, su kafirai, an ce idan suka ji wani rurin wuta, suka ji rurin jahannama, sai su firgije, sai su dawo da gudu su jiyo baya. Suna juya sai su ga mala'iku a bayansu suna tabkasu, suna dukansu, sai su juya. Shine yau mutuwar luna mudbirina. Ko kuma a'a, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi cewa a ran tashin alkiyama mala'iku Ubangiji iza sama'un shaqqat, za a keta sama, mala'ikun sama ta farko za su sauko, za su kewaye waɗanda suke ƙasa. Su kuma na mala'iku na sama na biyu su ma za su faɗo, za su kewaye su. Na sama na uku, ta huɗu, sama ta biyar, har zuwa sama duk za su sauko. An ce to a nan ne su kafirai idan sun nufin za su gudu, idan sun juya sai su ga mala'iku kawai a bayansu. Sannan kuma mala'ika mai tsaron wutar jahannama shi kuma zai sauko, ga wuta a gefen hagunsa. To shi da an ce shi da faɗin Allah yau mutuwar luna mudbirina malakum min Allah min Assimi, ba ku da wani mai tsarewa daga azabar Ubangiji. Wa man yudlillahu ma lahu min hadin, wanda Allah ya batar da shi ba shi da wani wanda zai shiryatar da shi. Na'am.
ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات فما زلتم في شك مما جاءكم به حتى إذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا كذلك يضل الله من هو مسرف مرتاب.
Walaƙar ja'akum Yusufu min qablu, ai haƙiƙa annabin Allah Yusuf ya zo muku min qablu, tun kafin Annabi Musa, bil bayyinati, ya zo muku da hujjoji.
Amma zultun fi shakkin mimma ja'akum bihi, ba ku gushe ba kuna cikin kokonto da abin da ya zo muku da shi, hatta iza halaka qultum, har sai yayin da ya mutu sai kuka ce lan yaba asallahu min ba'dihi rasula, Allah ba zai aiko wani ma'aiki a bayansa ba, dan haka kuka tabbata akan kafircinku. Kazalika kwacantin irin wannan batan naku, yudullullahu man huwa musrifin, Allah yake batar da wanda yake musrifin, mai barna ne, shine mai tara ya Allah da wani abu, murtabun wanda yake mai kokonto a cikin ayoyin Allah. To an ce shi wannan Yusufin, an ce shine Yusuf dan Annabi Yaqub. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya raya shi har zuwa zamanin Annabi Musa. To amma fi kaulin, a wani faɗin na wasu malama, tunda an sani an ce tsakanin shi Annabi Musa da Annabi Yusufu an samu kamar shekara 400 a tsakaninsu. Wasu kuma suka ce a'a, ba shi wancan Yusufu ɗin ba ne ɗan Yaƙubu. Yawwa, Yusufu ne ɗan Ibrahim ɗan Yusufu ɗan Yaƙub. Shi Annabi Yusuf wanda aka sani ɗan Yaƙub ya haifi ɗa sunansa Ibrahim, aka sa masa Ibrahim. To shi wannan Ibrahim ɗin shine Yusufin, kaga ya zama jikan Annabi Yusuf wancan kenan. To an ce shine wannan Yusufin, shi ma kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya aiko shi, ya ba shi annabta, an aiko shi cikin su Banu Isra'ila. To Allahu alamu. Na'am.
الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتيهم كبر مقتا عند الله وعند الذين آمنوا كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار.
Na'am, allazina yujadiluna, wa'annan da suke yin jayayya fi ayatin lahi a cikin ayoyin Allah, bigairu sultanin, ba tare da wata hujja ba, haka kawai suke yin jayayya a cikin ayoyin Allah. Atahum, ayoyin nan da suka zo musu, kabura makatan inda Allah wa inda allazina amanu, ya ce wannan jayayyar tasu da suke yi a cikin ayoyin Allah ta girmama, ta girmama kasancewa ta abin ƙi, abin ƙi gurin Allah da kuma waɗanda suka kasance sun imani da Allah. Kazalika aikwatancin wannan batan nasu, ya Allahu ala kulli qalbin mutakabbirin jabbar, Ubangiji yake yimki a bisa kowace zuciya wadda take zuciyar take mai girman kai, wadda take kuma mai kangarewa. Ko kuma idan kai idafa saka ce akan ala qalbi mutakabbirin, absa zuciyar wanda yake mai girman kai kuma jabbarin, wanda yake mai kangarewa. Saboda ita zuciya ita ce shugaban ai jiki ga baki ɗaya, ita ke take shugabanta dukkanin gaban jiki. Idan aka samu ɓaci a zuciya, to kuma dukkanin jiki ya ɓaci. Shi yasa tsoron Allah daga nan yake fitowa, ikhlasi daga zuciya yake fitowa, alheri daga zuciya yake fitowa, ko menene duk. Shi yasa kaga hadisi ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, inna fil jasad mubghatan idza salaha salaha al jasad kulluhu wa idza fasada fasada jasad kulluhu. A jiki akwai wata tsoka, idan ta ɓaci dukkan jiki ya ɓace, idan kuma ta gyaru dukkanin jiki ya gyaru. Saboda haka idan ta zuciya ta zama mai girman kai, to kuma dukkanin ayyuka kuma sai ya ɓaci. Yawwa, komai duk wani sharri daga zuciya yake tasowa, duk wani alheri daga zuciya yake tasowa. Shi yasa za ga sufaye, Allah ya ƙara musu yadda, wato suka mai da hankalinsu akan gyaran ita zuciya, abin da wasu kuma su koma su bashi muhimmanci ba, saboda ita zuciyar nan ne muhallu nazarin lahi, nan Allah yake duba, a nan ikhlasi yake. Shi yasa sai suka ba wa zuciya muhimmanci. Yawwa, saboda sai ga cewa idan aka ce zuciyarka ta ɓaci, zuciya ta ɓaci, to ba yadda za a yi tsoron Allah ya samu ya dawwama a cikin zuciya, ba yadda za a yi hasken Allah, hasken manzan Allah ya dawwama a cikin zuciya. Kamar yadda kullum ake faɗa ake cewa shi ga misali, ai ba yadda za a yi da duhu da haske ya haɗu waje ɗaya, sai dai wani ya kori wani. To idan ka ga zuciya ba a same ta da hasken Allah a ciki ba, to dole akwai duhu a ciki, akwai hijabi a ciki. Ba za ta yi a zama ga hijabi ga kuma hasken imani a cikin zuciya ba. Shi yasa ake cewa qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Ita zuciya kenan. Allah ka gyara mana zuciyarmu. Na'am.
وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ الأسباب.
Na'am, muje suba.
أسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا.
Wa qala fir'aun.
وكذلك زين لفرعون سوء عمله وصد عن السبيل وما كيد فرعون إلا في تباب.
Na'am, wa qala fir'aunu. Fir'aunu ya ce, ya faɗa ga wazirinsa shine Hamanu, ya ce ya kai Hamanu, ka gina min wani babban gini wanda yake maɗaukaki, ko cewa ni zan isa zuwa ga sababan da za su sadar da ni zuwa ga ƙofofin sama, ko cewa zan yi tsinkaye zuwa ga Ubangijin Musa, domin haƙiƙa ni ina zaton shi Annabi Musa ka zuba maƙaryaci ne, maƙaryaci ne da yake faɗan cewa yana doni Ubangiji wai ba shi ba, in ji shi Fir'auna. Wa kazalika zuyyuna li fir'auna, haka nan aka ƙawata wa Fir'auna mummunan aikinsa, wa sadda an sabili, sai zama ya ɓace gabarin tafarkin Allah, ko kuma wasudda, an kanta shi wasudda, ya zama aka tsare shi gabarin tafarkin Allah. Wa ma kaidu fir'auna illa fi tabab, wato makircin Fir'auna bai zamo ba illa fi tababin, sai cikin hasara. Na'am, yana cikin hasara ne kawai, abu ne wanda yake tababbe. Na'am, to shi Fir'aunu da yake gaya Habanu wannan, duk ya kawo wannan ne domin idan yi wasa da hankalin su mutanensa, amma a haƙiƙa ai ya san cewa Annabi Musa ya san annabin Allah ne. Tun daga shi da ya zo mutuwa ai neman imani yayi, nema yayi imani, saboda ka ya san cewa lamarin gaskiya ne, kuma ya san cewa wani gini za ka hau ka isa sama. Yanzu ko jirgin sama ka hau, kana hawa jirgin sama gani za ka yi saman nan dai yadda kake a nan dai haka dai ta ma nisa dai. Balantana wani gini zai yi har ya ce zai ritsi zuwa wanda aka ce tsakaninmu nan da sama ta ɗaya tafiya wajen shekara 500. To kaga ya yi wannan ne kawai don wasa da hankalin su mutanensa, don ya rikirkita su akan cewa dai ya kore su gabarin Annabi Musa, saboda ya ga magana da shi wannan mumina ali Fir'auna yake yi magana ce kusan mai ɗaukan hankali. Na'am.
وقال الذي آمن يا قوم اتبعوا أهدكم سبيل الرشاد.
Wa qala allazi amana, wannan da yi imani ya ce, ya ku mutane na, ku bi ni, zan shiryar da ku tafarki wanda yake na daidai, tafarkin daidai.
يا قوم إنما هذه حياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار.
Shi dai wannan mumina ali Fir'auna ya ci gaba da cewa, ya ce ya ku mutane na, haƙiƙa wannan rayuwar duniya mata'un, wani ɗan jin daɗi ne ɗan kaɗan wanda zai gushe zai tafi, ba matabbaci ba. Wa inna lahirata, haƙiƙa lahira, rayuwar lahira, hiya darul qarar, ita ce gida wanda yake wato matabbaci, gida na tabbata, ita lahira ba. Yawa, saboda lahira je in an je ai shikenan kuma babu yankewa, babu mutuwa, babu kuma karewa. Amma ita duniya duk yadda ka kai da abinka a cikin duniya zuwa wani lokaci ne, yawa, kamar ma ta kare. Ita duniya ai ƙararriya ce. Yawa, in ka ga abin da bai kare ba a cikin duniya sai dai bin Allah, kamar yadda ya zo cikin hadisi, inna duniya mal'una, yake cewa ita duniya tsinanniya ce, illa zikirullahi, sai dai ambatan Allah kawai. In ka ga ba tsinanne ba a duniya sai dai ambatan Allah. Sai ya ce au alimun au muta'allimun, ko wani wanda yake mai sanarwa ko mai neman sani. Can ya ce wa ma walahu, au kama qala alayhi salatu wassalam. Na'am. Yau to ita duniya haka take, wani abu ne dan mata, alherinta shine bin Allah, bin annabi. Na'am. Man
من عمل سيئة فلا يجزي إلا مثلها ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب.
Man amila sayyi'atan, wanda ya aikata wani mummunan aiki, to ai ba za a saka ya masa ba sai kwatancin abin da ya zo da shi.
Wa man amila salihan, wanda kuma ya aiki nagari, daga namiji ne ko kwa mace, wa huwa mu'minan, alhalin yana mai imani, yana mai gaskatawa, to wa'annan su ne suke shiga aljanna, kuma an azurta su bi gairi hisabin, ba tare da wani bincike ba. Ya kawai.
يا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار.
Na'am.
تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار.
Wa ya qaumi, ya ce ya ku mutane na, me ke gare ni ne ina kiran ku zuwa ga tsira, shine bautawa Allah, wanda nan ne tsira, a nan tsira yake. Ku kuma kuna kira na zuwa ga wuta, shine kiran da kuke min zuwa ga shirku ga Allah, ai mai sadarwa ne wannan zuwa ga wuta. Tad'una ni la akfura billahi, kuna kira na domin in kafircewa Allah, in tara yashi da abin da ma laysa li bihi ilm, ba ni da sani da shi. Wa ana dukum ila al-aziz al-ghaffar, ni kuma ina kiran ku zuwa bautar wanda yake shine al-aziz mabuwayi, al-ghaffar wanda yake mai gafara ga wanda ya tuba zuwa gare shi.
لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة وأن مردنا إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب النار.
La jarama anna ma tad'unani ilayhi, tabbas dahir dai kuna kira na zuwa gare shi domin in bauta masa. Laysa lahu da'awatin fid dunya wala fil akhirah. To ai abin da kuke kira na da in bauta masa din, to ai baya yiwa gare shi ya amsa kiran da ake masa. Shi wanda kuke kira din da a bauta masa baya iya amsa kiran da ake yi masa, wala a duniya ko ku a lahira. Wa anna maraddana, kuma haƙiƙa makoman mu gabaki ɗayan mu, ilallahi, ta tabbata gurin Allah. Wa annal musrifina, haƙiƙa su kafirai, hum ashabun nar, su ne ma'abuta wuta, su ne yan wuta.
فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد.
Fasatazkuruna ma aqulu lakum, ya ce da sannu za ku tuna gaskiyar abin da nake gaya muku yayin da kuka ga azaba. Za ku tuna abin da nake gaya muku. Fa wada amri ilallah, ya ce ni ina mai da lamari na gabaki ɗaya zuwa ga Ubangiji. Haƙiƙa Ubangiji mai ganin aikin bayinsa ne. Na'am.
فوقيهم الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون وحاق بآل فرعون سوء العذاب.
Wa haƙa. Ya ce fawaqahu Allahu sayyi'atu ma makaru, sai Allah ya tsare shi daga mummunan makirce-makircensu, shine kisa da suka nufin yi gare shi. Wa haƙa bi ali fir'auna su'ul azab, mummunar azaba kuma ta sauka da shi fir'auna da mutanensa gabaki ɗaya. An ce shi wannan mumina ali fir'auna, lokacin da bacin ya gaya musu abin da ya gaya musu, to sai suka yi nufin kashe shi. An ce sai ya nufi tafi can kan wani tsauni ya je ya zauna. Shikenan suka haɗu suka nufi da niyyar kashe, sai Allah ya turo wani zaki ya tarwatsa su. To daga baya kuma su kuma ali fir'auna an san yadda Allah ya da su, Ubangiji sai ya dulmiyar da su ya halaka su a cikin wuta, a cikin ruwa. Na'am.
النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب.
Ya ce annaru yu'raduna alaiha, ya ce sannan wuta ita ce za a dinga bujuro da su a kanta, za a dinga bujuro su ga wuta da safiya da maraici. Wa yawma taqumu sa'atu, a ranar kuma da sa'al alƙiyama za ta tsaya, za a cewa su ali fir'auna, fir'auna da shi da jama'arsa, ku shiga ashaddal azab, mafi tsananin azaba ita ce azabu jahannama. Duk da wasu malaman sun ce faɗinsa annaru yu'raduna alaiha guduwan wa'ashiya, wasu sun ce ma'ana azabar kabari ake nufi a nan wada faɗinsa guduwan wa'ashiya, tunda ya tabbata duk wanda aka sanya shi a cikin kabari, idan ɗan aljanna ne, an ce da safiya da maraice za a dinga buɗe masa yana ganin irin ni'imar da take gabansa, irin abin da Allah ya tanadar masa na aljanna.
Idan kuma shi ma kafiri ne, an ce za a dinga bujar da shi da irin azabar da zai ɗanɗana in a ran tashin alkiyama. Na'am.
إذ يتحاجون في النار فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار؟
Ya ce to ka tuna a yayin da su kafirai za su dinga yin husuma, ma'ana za su dinga yin jayayya a cikin wuta. Su waɗanda suke raurana mabiyan kenan za su faɗa ga waɗanda suke manyansu, wanda su ne jagororinsu a cikin kafirci a duniya, za su ce inna kunna lakum taba'an, ai mu mun kasance mu ne mabiyanku. Haka za su gaya muku. Yanzu ku ba kwa ije mana wani abu, wani yanki na azabar wuta ba, ku ɗan ture mana wani abu? Allazina stakbaru.
قال الذين استكبروا إنا كل فيها إن الله قد حكم بين العباد.
Su wanda suke manyan daga cikinsu sai su ce to ai inna kullum fiha, ai dukkaninmu da su mabiyan da su wanda aka faɗi sun ce ai gabaki ɗaya sun kasance a cikinta. Inna Allah qad hakama bainal ibada, haƙiƙa Ubangiji yayi hukunci tsakanin bayi. Yan aljanna mun tafi aljanna insha Allah, su kuma yan wuta suna can wuta.
وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب.
Ya ce wa ƙalar lazina finnari lahazanat jahannama, wa'annan da suke cikin wuta za su ce da su masu tsaron wutar jahannama, ku kirawo Ubangijinku, ma'ana ku kirawo Ubangijinku da ya haffafa mana, ya ɗan sauƙaƙa mana ko da yini ɗaya ne daga cikin azabar. Za su ga su masu tsaron wutar jahannama mala'iku. Ƙalu.
قالوا أولم تأتيكم رسلكم بالبينات؟ قالوا بلى. قالوا فادعوا وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
Ƙalu, sai su masu tsaron jahannama su ce da su, awalam taku tatikum rusulukum bil bayyinati, yanzu ma'aikanku ba sun zo muku ba da mu'uzozi da hujjoji waɗanda suka mabayyana? Ƙalu bala, sai ce kwalai bale, haka ne, sun zo mana. Ƙalu fadu'u, to ku yi roƙo, ku yi roƙo, ku nemi alfarma ku a ɗauke muku azabar, domin mun ba ma neman alfarma ga waɗanda suka kafirai. Wa ma du'a'ul kafirina illa fi dalal, ai kiran kafirai, kiransu da a ɗauke musu azaba bai zama ba illa fi dalalin, sai a cikin ɓacewa, abu ne wanda yake kawai ɓatacce, babu shi. Na'am.
إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد.
Na'am.
يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار.
Allah ya ce inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya, haƙiƙa mu lalle za mu taimaki ma'aikanmu da waɗanda suka yi imani a cikin rayuwar duniya da kuma randa al'ashahadu masu shaida suke tsayawa domin yin shaida. Yau malayan fa'uz zalimina ma'azratuhum, a ranar da su azzalimai, su ne kafirai, hanzarinsu baya amfana su. Walahum la'anatu, kuma la'anar Allah ta tabbata gare su. Walahum su addar, munan gida shine tsananin azaba ya tabbata gare su kuma a ranar lahira. To kaga a nan wajen wato akwai in ce kamar farin ciki ga wanda suke bin gwadabi na shugaba ko kuma suke bin gwadabi wanda yake na tsira, tunda kaga har a nan wajen Ubangiji har rantsuwa yi cewa lalle za mu taimaki ma'aikanmu da kuma wanda suka yi imani. Sai Allah ya ce kuma fil hayatud duniya wa yawma yaqumul shahadu. Yawa, shi yasa ita gaskiya in dai addini ne to addini baya yin ƙasa, kuma in dai ka riƙe gaskiya, ka riƙe Allah, ka riƙe manzan Allah akan lamarin addini, to Allah ba zai ƙasa da kai ba, Allah ba zai kunyata addinin musulunci ba.
Na'am, muje.
ولقد آتينا موسى الهدى وأورثنا بني إسرائيل الكتاب هدى وذكر لأولي الألباب.
Walaƙad atina Musa al-huda, haƙiƙa mun baiwa Annabi Musa al-huda shiriya, shine at-taura da mu'jizozi da Allah ya bashi. Wa awrasna bani Isra'ila al-kitaba, bayan Annabi Musa muka gadawa da su banu Isra'ila littafin, shine at-taura, hudan, halin kasancewarsu shi at-taura mai shiryatarwa ne, wa zikira, kuma wa'azi ne liqudul albabi, da wanda suka ma'abota hankali.
واصبر إن وعد الله حق واستغفر لذنبك وسبح بحمد ربك بالعشي والإبكار.
Na'am.
إن الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتيهم إن في صدورهم إلا كبر ما هم ببالغيه. فاستعذ بالله إنه هو السميع البصير.
Fasbir ya Rasulallahi, ka yi haƙuri. Ubangiji na rarrashin manzon Allah ne, ka yi haƙuri ya Rasulallah. Inna wa'adallahi, haƙiƙa alƙawarin Allah ta taimakon masoyansa, haƙƙun, wannan abu ne wanda yake mai gaskiya, mai tabbata ne. Allah zai tabbata ka ya Rasulullahi, ka yi haƙuri. Wastaghfir li zambika, ya ce ka yi gafara, ka nemi gafara ga zunubinka domin ai koyi da kai, saboda shi shugaba sallallahu alaihi wasallama ai ma'asumi ne. Yawwa, ma'asumi ne gabarin zunubi tun daga wuladar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tun kafin zuwan aike har zuwa koma zuwa ga Allah, manzon Allah ma'asumi ne. Shi yasa kaga shi kansa Imam Malam Mahalli a nan wajen ya ce liyus tannabika, ma'ana da aka ce ka nemi gafarar zunubinka domin ai koyi da kai ya Rasulallah. Shi yasa kaga ya tabbata a cikin hadisi yake cewa ni la astaghfirullah fil yawmi 70, ni ina fil yawmi ina yin gafara, neman gafara ga Ubangiji a yini so 70, a wata ruwayar so 100. To kai ka san shine kaga malamai suke cewa saboda ai koyi da manzon Allah ne. Wasu kuma suka ce a wasu daga fil zambi ka, ma'ana ka nema wa al'ummarka gafara, tunda an sani manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine gatan wannan al'ummar, domin ra'ufur bil mu'minina ra'ufur rahim ne. Kuma alkiyama manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine wanda zai ga ceton al'ummarsa. Shi yasa Allah ya ce masa wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Manzo Allah zai ta ceton al'ummarsa, zai ta ce duk wanda ya ce la ilaha illallah, manzo Allah sai ya cece shi ya kai shi gidan rahama. In kaga wanda bai shiga ceton manzon Allah ba, sai dai wanda ya mutu da shirku, yana kafircewa ga Allah, yana tara ya Allah da wani abu. Wasabbih, kuma kayi, ma'ana kayi tasbihi, ma'ana kayi sallah kana mai cuɗanya ta bihamda rabbika, da godiyar Ubangijinka, bil ashi shine da maraice, wal ibkar, da kuma safiya. Shine ya ce as-salawatul hams, salloli biyar kenan, ana yin su ne da ashiyu da ibkar. Kaga sallar asuba ana yin ta da safe, su kuma ragowar sallolin duk ana yin su ne da yamma, azahar, la'asar, magariba, isha, ana yin su ne can yammaci. Yawa, innal lazina, haƙiƙa wa innan yujadiluna fi ayatin layi, da suke yin jayayya a cikin ayoyin Ubangiji, shine Alqur'ani, bigairu sultanin, ba tare da wata hujja ba, a tahum da ta zo musu, in fi suduruhum illa kibrun, ba abin da yake cikin ƙirajensu idan ba girman kai ba. Girman kai ne da kwaɗayin cewa suna so su zama sun buwaya, ba za su bin annaba ba, suke girman kai. Mahum bi balighihi, su ba masu isa ba ne zuwa ga muradinsu. Abin da suke nufi na burinsu su ga musulunci ya yi ƙasa ko su uluwi kan shugaba sallallahu alaihi wasallam, su ba masu isa ne ga wannan muradin nasu ba. Fasta'iz, dan haka ka nemi tsari daga sharrinsu ya Rasulallah, ka nemi tsari da Allah daga sharrinsu. Innahu, haƙiƙa shi Allah, huwa sami'u, shi mai ji ne, li aqwalihin, ga abin da suke faɗa, albasiru, kuma mai gani ne da dukkanin ahwalinsu. Na'am.
لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
La halqus samawati wal ardi, halittar sammai da ƙasai, halittar su Ubangiji da ya ƙage su, To su ne mafi girma daga halittar mutane. Mutane idan ku masu inkarin ranar tashin alkiyama, ga sama ga ƙasa yadda Ubangiji babu su ya ƙage su ya halicce su, ai su ne mafi girma daga halittar mutane wanda an riga daman an yi su, dawo da su za a yi. Walakin na aksaran nasi, sai dai yawan yawan mutane, la ya alamuna, ban sani ba. Shi a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala da halitta al'arshi, an ga san dai arshashi shine akbar makhluqatin lahi ko, da halittar sauro a gurin Allah duk ɗaya ne. Kowanne idan ya nufa kunne kawai, kalmar kunce. Innama amru iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakunu. Kalmar kunce kawai. Duk abin da ya nufa, in dai iradarsa ta nufa da abu, ya nufa abin, to abin zai kasance. To shi nan da yake cewa halittar sammai da ƙasai shine mafi girma daga halittar mutane, saboda ana magana da ɗan adam ne, shi kuma mutum ana magana da hankalinsa ne. Shi yasa shi Alƙur'ani tanazzuli ne. Yawwa, shi yasa aka sauko ake magana da irin abin da hankalinka zai fahimta. Amma shi a gurin Allah da halittar al'arshi da halittar sauro duk ɗaya ne a gurinsa, kalmar kunci kawai. Na'am, muje.
وما يستوي الأعمى والبصير والذين آمنوا وعملوا الصالحات ولا المسيء قليلا ما يتذكرون.
Ya ce wa ma yastawil ami wal basir, ai wanda yake makahu ba zai yi daidai da wanda yake mai gani ba, ai ba za su yi daidai ba. Shine mukutancan wanda yake mumini mai imani da Allah da manzon Allah da wanda yake kafiri. Yawwa, ma'ana kamar yadda da makawo da mai gani ba za su yi daidai ba, haka shi ma da musulmi da kafiri ba za su daidai ba. Shi kafiri shine makawo, shi kuma mumini shine basiru. Ko ko wa'annan wanda suka yi imani suka kyautata imaninsu wa amilus salihati suka yi aiki na gari, su kuma ba za su yi daidai daga wanda yake musi'in, wanda yake mai munantawa ba, ba za su yi daidai ba. Kalilan ma ya tazakkaruna, kaɗan ne ƙwarai ya tazakkaruna suke wa'azantuwa.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
Inna sa'ata dai ko?
إن الساعة لآتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
Inna sa'ata, haƙiƙa lokacin alƙiyama, la'atiyatun, wallahi mai zuwa ne, la raiba fiya, babu kokonto a cikinta, a cikin zuwan nata, walakin na aksaran nasi, sai dai yawan yawan mutane, la yu'minuna, ba sa gazgatawa. Wa qala rabbukum.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Wa qala rabbukum, Ubangijinku ya ce, ud'uni, ku roƙe ni, astajib lakum, sai in amsa muku. Innal ladhina yastakbiruna, haƙiƙa wannan da suke girman kai, an ibadati, gabarin bauta mu, sai dai kuluna jahannama, da sannu za su shiga wutar jahannama, dakhirina, suna makaskanta. Ko kuma da ya ce wa qala rabbukum, Ubangijinku yake, ud'uni astajib lakum, ma'ana ud'uni, ku roƙe ni, ma'ana ku bauta min, astajib lakum, sai in saka muku. Shine abin da shi malam Mahalli ya tafi a kansa saboda ƙarinar abin da ya zo gaba, shine cewa innal ladhina yastakbiruna an ibadati. Saboda ita ibada, ita addu'a ai ibada ce, ita addu'a ibada ce. Yawwa, shi sa yake cewa addu'a'u mukhul ibada. Yawwa, saboda ita addu'a ta tattare kaskantar da kai da tadarru'i da Allah da bajewa a gaban Ubangiji, ma'ana da siffantuwa dai da ubudiyya. Shi kuma Allah kana ba shi jalala, kana ganin shi ne mai yi, shi ne mai kowa, shi ne mai kowa. To kaga shi yasa shi malam Mali sai fassara ta da haƙiƙanin ita addu'ar ita ce ibada, saboda kuma da ƙarinar da ta zo. Ko za ka iya fassara ta da cewa ud'uni, ku roƙe ni, astajib lakum, in amsa muku, saboda ita ma addu'a ɗin ai ibada ce. Shi yasa shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana so a roƙe shi. Yawwa, yana Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana son a dinga roƙonsa. So da yawa za ka yi addu'a, za ka yi addu'a, ka yi addu'a, sai ka ji shiru. To wani zubin Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana ba mamaki akwai abin da ya fi alheri a gare ka, Ubangiji sai musanya ma da abin da ya ce mafi alheri a gare ka.
Yawwa, kuma ita addu'a Ubangiji tabaraka wa ta'ala ana yin ta ne, kana iya roƙar Ubangiji. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana daga cikin hanya ta addu'a ka roƙi Ubangiji ya yi ma saboda annabi, saboda babu mafi girma a gurin Allah, mafi soyuwa a gurin Allah irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To yana daga cikin hanya ta addu'a, ta ƙarsuwar addu'a shine ka roƙi Allah da manzon Allah. Duk da a yanzu a zamani wani abin takaici, sai ka ga wai ko abu za ka yi, idan ka ce saboda annabi ko kuma ka ce a yi ma saboda annabi, sai ga jama'a ana ɗaukan wannan wai uwa shirku ko haka za ka ji mutane suna ɗaukan wannan. Wannan kuma ba haka ba ne, domin shi Allah, Allahn da muke roƙa yana yi saboda annabi, Allah yana yi saboda manzan Allah. Sannan kuma bayan Allah wanda suka manyan bayan Allah tun daga kan sahabban annabi da wanda suka biyo su, su ma suna yi saboda annabi. Babu dalilin da mutum zai ce ba zai wani abu saboda annabi ba, ko kamar saraka a ce ba za a yi ta saboda annabi ba. To ai ba sani ba, yi saboda annabi ai yi shi shine yi dan Allah. Yanzu Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani yana cewa qad nara taqallubu wajhika fis sama'i falan walliyannaka qiblatan tarbaha. Ya Rasulullah, muna ganin jujjuyawa ka a jihar sama, lalle za mu juyar da kai zuwa alƙiblar da tarbaha, za ka yadda da ita, za ka gamsu da ita. Yanzu in aka ce za a yi abu don yardar ka, don gasuwa ka, ai kamar an yi ne don kai ko? Yanzu wani ya zo nan wajen sai ya ce ina so in ba wacce sadaka amma don ta yadda da ni, don ta so ni. A ma'anar don ta yadda da za ka yi don ita ne kenan. To kaga nan Allah sai ya ce za mu juyar da kai da alƙiblar da za ka yadda da ita. Kaga Allah yi saboda annabi. Kuma idan ka duba a cikin hadisi, ya tabbata a cikin hadisi ingantacce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah tajawaza li an ummati, Ubangiji ya yi rangwame li saboda ni, in ji manzon Allah. Ya yi wa al'umma ta rangwame li saboda ni alhaɗa a wal nisyana, ko kuma ya musu rangwame saboda ni ma wasu wasar su duraha, abin da kirazun suke musu wasu wasi. Kaga duk a nan nuni ne cewa Ubangiji shi da kansa yana yi saboda manzon Allah. Kuma in ka duba a cikin hadisin Muslimu da Nisa'i, hadisin Abdullahi bin Amr bin al-As, kaga shugaba sallallahu alaihi wasallama ya karanta wannan haya, rabbi inna wunna adlanna kaseeran minan nasi faman tabi'ani fa innahu minni. Can kuma ya faɗa cikin haƙƙin Annabi Isa, in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in fa innahum ibaduk. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya daga hannunsa sama a cikin hadisin yana ummati ummati ummati. Sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa Jibrilu, izhab ila Muhammadin wa qul lahu ma yubkika. Allah ya aiki Jibrilu gurin manzo Allah, ka je ka ce wa Rasulullahi me yake sa ka kuka ne? Wa huwa alam, bacin kuma Allah ya sani. Jibrilu sai ya to gurin manzon Allah yake ya ce Allah ya turo yana cewa ma yubkika. To Allah ya ce a gaya ma ya Rasulullahi inna sanurdika wala nasu'uka, mu za mu yadda da kai, za mu yadda da kai a cikin al'ummaka. Kaga nan wajen kamar yi ne saboda annabi, yi ne saboda annabi a nan wajen. Yawwa, to yadda Allah yake yi saboda manzan Allah, haka mun su ma kuma al'umman musulmai tun daga kan sahabbai suna yin abu saboda annabi. Shine idan muka duba cikin Sahihul Bukhari a cikin Kitabul Wakala ya zo yana bayanin lokacin da aka yi Hunainu, bayan an tara wannan ganima ta Hunainu, kaga daga baya su mutanen Hawazinawa sun zo sun yi nadama, suna roƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a dawo musu ko da ribatattun su ko da dukiyarsu. Manzo Allah ya tara sahabbansa a wani waje yake bijirar musu da abin da su Hawazin suka ce. Kaga me suka ce? Cewa suka ce qaddayyabna zalika li rasulillahi lahum, mun halatta musu wannan li rasulillahi saboda manzon Allah.
A gaban manzon Allah kaga sun halatta abu saboda annabi. Kuma in ka duba sahabbai, ya tabbata a cikin hadisin Bukhari suna cewa wa sahabban manzon Allah ya taharrauna bi hadayahum ayyama Aishata yabtaguna bizalika marbata rasulullahi. Suna kirda don kawo hadiya gurin manzon Allah idan shugaba yana ɗakin sai da Aisha. Don me? Yabtaguna bizalika marbata rasulullahi, so suke manzon Allah ya yadda. Suna yi ne don yardar manzon Allah. Kaga shine yi don annabi. Yawwa, to saboda haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana yi saboda annabi, kuma mumine ma mutanen kiki suna yi saboda annabi. Kaga ya faɗa wallahu wa rasuluhu a haƙo an yurduhu. Yawwa, Allah da manzansa su shi ya fi yarda da a nemi yardarsa, a nemi yarjewarsa. Sai ka yi abu don neman yardar Allah, ka nemi abu don neman yardar annabi. Kuma yi don neman yardar manzan Allah shine haƙiƙar yi don neman yardar Allah. Idan ka ɗauke manzan Allah ka ce ba za ka yi abu don neman yardar annabi ba, to ba ka yi don neman yardar Allah ba. Allah ya samu dace. Na sai mu tsaya a nan wajen. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima sabaqana
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Alhamdulillah. Fatiha da salatul fati. Mustaqim ala alihi haqqa al-azim. Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله.